Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa da muke kawo muku daga babban birnin tarayya Abuja. Kamar kullum wannan shiri dai wato mukan tattauna ne da masana wato siyasa a Najeriya har ma da wasu 'yan takara, inda muke tattauna al'amura da ya shafi Najeriya baki ɗaya a fannin siyasa da kuma zamantakewa baki ɗaya. Kamar kullum a wannan zaure mukan kasance da manya-manyan baƙi da muke tattauna da su. A yau ma ina tare da wani babban baƙona, wato Comrade Musa Mujahid Zaitawa. Comrade Musa Mujahid Zaitawa dai shugaban matasan Arewa ne na ƙungiya wato haɗakan ƙungiyoyi. Barka da zuwa, ranka shi daɗe.
Hajjaju, barka da dai Hajiya Fati.
Madalla. To kamar yadda al'adan shirin yake, mukan yi waiwaye wani lokaci akan abubuwan da suka addabi Najeriya. Kowa ya sani a halin da Najeriya take ciki, tattalin arziki ya taɓarɓare. Haka zalika matsalar tsaro ta addabi 'yan Najeriya. To kwatsam ana cikin haka, ba zato ba tsammani, sai aka samu labarin cewa Darakta Janar na NIA ya yi murabus. Haka kuma wato takwaransa na DSS shi ma ya yi, wanda kuma ana ganin cewan shi wannan Ahmad Rufai Abubakar ya yi murabus, to murabus ɗin shi kaman yana da dangantaka da na takwaran shi. Me za ka ce game da wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kuma ina amfani da wannan dama in miƙa godiya ta ga wannan gidan talabishin na Tozali bisa iya ƙoƙarinsu da suke na ilmantar da al'umma, musamman akan yaren Hausa, wanda shine jigon Arewa, shine jigon zamantakewa, wanda ya mamaye jihohi kusan 19, sannan kuma shine yaren da ya fi kowanne tasiri a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yunƙuri da kuka yi ya zo a daidai lokacin da rigingimu da suke faruwa tsakanin yaren Hausa Fulani a ƙasar Hausa, wanda ake so a haɗa rigingimu na ƙiyayya juna, wanda dominating na jihohin da muke da su, Fulani sun ɗauki kaso 60, Hausawa sun ɗauki kaso 40, ake so kuma a haɗa raba kanmu, a haifar mana da irin rigingimu wanda suka shafi Rwanda da Hutu da Tutsi, ƙabilu guda biyu, wanda kuma kowa ya sani, kamar ke yanzu an kalle ki za a ce ruwan Fulani ne, ni in an kalle ni za a ce ruwan Bahaushe. So in har Bafulatani yarensa yaren Hausa ne, Hausa ta danne yarensa, to ba mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ya sa na kawo miki wannan, ina so amfani da wannan dama ne in isar da wani saƙo na ƙasashen yamma da suke so su yi amfani da wannan rigingimu wajen haifar da rigingimun Fulani da manoma, har aka zo aka kashe wannan sarki, wanda kuma sarkin Hausawa ne.
da Hausa
Ake so a taking wannan advantage domin a raba kanmu, mu 'yan arewa mu kashe kanmu. Muna fama da talauci, muna fama da yunwa, muna fama da rashin tsaro. Sannan kuma a zo a jarabe mu da kuma yaƙin basasa na juna, ba wai yaƙin tsakanin kudanci da arewaci ba, a'a, arewa ce za ta fara kashe kanta da kanta.
yaƙan Junansu.
Wannan ba ƙaramin babban musifa ba ce ba, wanda kuma nake kira ga manyanmu na arewa da shugabanninmu da su sa ido. Kuma bayan sun sa ido, su gaggauta ɗaukan matakai na gaggawa. Domin rashin ɗaukan mataki a yanzu, signal ɗin da waɗannan mutane suke fitowa da 'yan bandit, domin su suke haifar da wannan matsalar. Target ne aka yi akan al'ummai, ake korarsu a cinye gari da yaƙi. Yau aka wayi gari sarakunanmu na gargajiya ba su tsira ba wajen 'yan siyasa, ba su tsira ba wajen masu garkuwa da mutane. Duk ba don wani abu ba, idan an karya tradition ɗinmu, domin shi ne yake tafiya daidai da addininmu. Daga ƙarshe we are no, babu mu. So a matsayinmu na matasa masu tasowa, mun ga gudunmuwar da Sardauna ya bayar, mun ga gudunmuwar da Tafawa Balewa ya bayar, mun ga gudunmuwar da Malam Aminu Kano ya bayar, mun ga gudunmuwar da Sir Kashim Ibrahim ya bayar. A wannan lokacin a Arewa, Sardauna ya fito daga daular Ɗan Fodiyo. Tafawa Balewa ya fito daga cikin Fulanin Riga. Wannan Ɗan Fodiyo ya fito daga daular Fulani amma masu mulki. Wannan kuma ya fito daga gidan talaka. Malam Aminu Kano Bahaushe ne. Sannan Sir Kashim Ibrahim shi kuma Babarbare ne. Amma duk suka haɗu suke cin abinci a kan teburi ɗaya. Har a faɗar da ake mana aka ce idan Malam Aminu Kano Je wajen Sardauna, sai Sardauna ya ce za su gano ka, sai ya ce ba za su gane ba.
To duk da cewa dai ba wannan tambayar muka maka ba, amma a'a, bari ka ji, ba ita muka yi maka ba, amma maganan da ka kawo yana da muhimmanci sosai sosai da sauransu. To ni ma shine nake son dan yanzu ka ce ana sa a kawo rigingimu da sauransu, kuma na ga kai ɗan jam'iyyar APC ne. To ina son ka haɗa wannan lokaci da ake ciki da kuma wannan shugabanci da ake ciki, shin menene makasudin haka?
To alhamdulillah. Na farko, ita merger nan da kike gani tarihi ne akan ita kanta wannan ƙungiyar. Domin ita ce ƙungiyar da ta haɗu ta kafa jam'iyyar APC. Tinubu da ACN ɗinsa ya taho da jam'iyyar South West, wacce take da jihohi guda shida. Ya zo ya samu Arewa tana da jihohi Zamfara, Yobe da Borno suna ANPP. Sannan CPC tana Nasarawa State. Kaga kin ga jiha huɗu kenan daga Arewa, shi kuma da shida, in kika tara 10. APGA ta taho da jam'iyya ɗaya wacce Rochas ya taho da ita, 11. New PDP suka taho da guda biyar. Haka aka haɗu a merger aka kafa gwamnati da jihohi 16 a cikin 36. Wannan ta ba da dama maganar addini, ƙabilanci muka kau da ita, domin yaren Yarabawa da Hausa Fulani ne suka haɗe suka kafa gwamnati. To wannan makasudin a daidai wannan lokaci sai zama Bafulatani aka mara wa baya ya shekara 8 yana mulki. A lokacin da aka karɓi mulki ana maganar Boko Haram insurgency, sai aka juyar da shi sai koma insecurity. Lokacin da insecurity ya shigo dab da barin gwamnatin Buhari ya yi ƙarfi, ana kallon abin wasa, amma ya shiga kowane lungu saƙo, domin shi insurgency a wani ɓangare yake na North East na Najeriya. Amma shi kuma insecurity is everywhere. Muna cikin geopolitical zones guda shida, amma worsening shine sai aka capture aka dawo da shi North West. Jihohin da ita ce take da gata, take da land, take da yawan population, ya za a yi a nakasta population ɗin North West kar su ƙara haɗe kai da Yarabawa? Shine abin da tarihin Sardauna Tafawa Balewa suka haɗe kai a lokacin suna da NPC, suka taho da ita daga arewa. Inyamurai suna da NCNC, Yarabawa suna da Action Group. Wa'annan group ɗin gaba ɗaya su suka haɗu aka kafa parliamentary system. Wannan system ɗin da Tinubu ya zo da shi shine kwatankwacin parliamentary system, amma yana da wing, yana da fuka-fukai na presidential system, American system. Shi muka ɗauka muka aje na Turawan Yamma wanda Ingila ta Birtaniya ta mulke mu da shi. So a wannan yanayi sai zama cewar siyasar ta zo da wata sartse guda biyu. Jam'iyyun da suke mulki a America Republican ne da Democrat. A nan Najeriya PDP ne da APC. PDP ta fara mulki, APC ta kwata. To duk hanyar da PDP za ta bi ta nakasta APC, tunda ita a lokacin ta yi generating ɗin insurgency ne domin ta biya buƙatar a tsorata 'yan arewa dole su zaɓi.
Yanzu kana zargin cewa waɗannan ƙalubale da ita ce PDP
ɗaukan nauyi akan duk wani Ai hujjojin a bayyane suke.
Menene hujjojinka? To.
Ita siyasa is the most dirty game in the world is politics. Duk mai mulki yana kan kujerarsa, to wanda yake neman kujerar ba shirin da ba zai nufe ta da shi ba domin buƙatarsa ta biya. Shine nakasta gwamnatin Asiwaju a haifar mana da matsala daga arewa cewar muna ƙin junanmu.
Ni inda zan fahimce ka, kaman kayi jimla cewan wato shi siyasa is a dirty game. So yana iya yiwuwa yanzu a misali Tinubu yana kan kujera, kana son ka gaya min cewa zai iya yin duk abin da zai iya yi don saboda kar ya bar kujerar nan kenan? In dai kana zargin jam'iyyar ADP, AP, PDP da aikata.
To yanzu wannan magana da kike faɗa sai kika tuna min da wani tarihi da Hajiya Fatima, Hajiya Fati nake so in gaya miki. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun da ya zama shugaban ƙasar Najeriya, babu abin da ya fara yi illa ya ba wa gwamnoni dama bayan cire subsidy. Da ya ba wa gwamnonin dama, domin ya gaji waccan gwamnatin babu subsidy a cikin budget na kasafin kuɗi da Buhari ya bari. Tinubu da ya zo ba shi da option, dole sai dai ya bi wannan tsarin domin bai shiga ofis ba. Amma nan da nan jam'iyyun adawa
Kana nufin ya taka sawun ɓarawo.
Sawun da ɓarawo ya taka. Kuma wannan sawun ɓarawon har yanzu shine muke ƙoƙarin mu kankare shi, sai da Allah ya tona asirin gwamnonin akan maganar Autonomy na local government da suke shaƙe dukiyar talakawa, suka gallaza wa talakawa daga lungu da saƙo na 44 local government na jihar Kano, 774 local government a Najeriya. Ya zama cewa suna cikin bala'i domin duk gwamnonin nan ba su da tausayi, ba su da imani. Me dalilin da yasa, Hajiya, excess crude oil ɗin nan da aka cire na subsidy su ake danƙawa, Hajiya, a jiha irin ta Arewa? Ki kalle ta, a jiha guda tana iya ɗaukar 600 billion, amma ba za ki je ki tarar da aikin miliyan 500 ba. Abin takaici da abin kunya da zan iya baki misali da jihar Kano, wanda a nan ne muka yi sampling lokacin da maganar End Bad Governance ya taho. Muka kalli yanayin me ya haifar da wannan matsalar, sai aka ce hunger. Domin da hunger suka yi design, sai suka ce End Bad Governance. Shi kuma wannan design ne wanda aka yi manipulation, siyasa ta shigo ciki, ya zama politically motivated. Dalilin wa'annan 'yan adawa masu neman gazawa gwamnati domin su karɓi mulki. Kuma da suka shigo suka tunzura al'umma, Hajiya, abin da zai bata miki rai, zai bata miki tunaninki. Me isa End Bad Governance da ta taho daga kudancin Najeriya, ai hunger ɗin duk Najeriya ne. Sai a jihohin Arewa aka yi sampling guda bakwai, kuma a guda bakwai nan a Northwest duk sai da suka kama da wuta, sai da aka yi asarar biliyoyi a wannan jihohin. Amma sai muka ga a London 'yan Biafra suna celebrating da dinner, suna celebrating din cewar mu Arewa mun kashe kanmu da kanmu. Asarar da aka yi a Northwest ta fi biliyan, ta fi 1 trillion a cikin kwana 3.
lokacin
Wanda a jihar Kano yanzu zan baki misali. Farfesa Ɗanbatta, NCC ta Northwest ya kai jihar Kano. Kwamfuta ta fi guda 100,000. First target da aka fara yi shine kawai aka je aka ragargaza wannan NCC.
Amma baka ganin kamar ciwon zaune gari banza su suka aikata wannan?
Hajiya, zaune gari banza, gwamnoni ne suka yi amfani da zaune gari banza suka haifar da wannan matsala. Ai da muka yi design yadda za mu fahimtar da al'umma akan matsalar cewar akwai siyasa a ciki. Kin ga ƙungiyar 'yan keke napep sun cire kansu daga cikin End Bad Governance. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa gaba ɗaya ta Arewa ta cire kanta daga ciki. Ƙungiyar 'yan kasuwa masu ƙananan sana'o'i sun cire kansu. Ƙungiyar masu shayi sun cire kansu a ciki.
To su waye suka fito suka yi zanga-zanga?
Fine and good, political thugs ake kiransu, wanda 'yan siyasa suke bawa ƙwaya, wanda 'yan siyasa suke ba su kuɗi kankani, sai su target su ce ku je ku lalata waje kaza.
Duk da cewa a gwamna mai ci ya zargi.
To yanzu ina da hujja, ina da hujja. Yanzu a gaban ki, Hajiya, Kwankwaso ya fito ya ce APC tana shirya new version of Boko Haram. A matsayinsa na former minister na tsaro wanda ya riƙe defense na Najeriya, Minister of Defense, ya fito baka da hujja, kawai ka sha lemo Coca-Cola kai gyatsa, ka fito ka faɗi ƙarya, wanda kuma bayan ka faɗi ƙaryan nan gwamnanka ya sani babu jihar Kano a cikin harkar zanga-zanga. Su da kansa sun cire, amma suna da target a kan Kano. Kawai gwamnan ya tara 'yan jarida, Abba Kabir Yusuf, ya ce yana gayyatar 'yan zanga-zanga su zo Kano, shi zai karɓe su.
Amma wannan zargi ne ko me shine hujjoji?
Shi da kansa ya ɗauki wuka, kamar ka ɗauki wuka ne Ye kuwa jama'a, baka sha maganin tauri ba, ka ce kun ga ciki na ba za ta ci ni ba, ka daɓa abin da yake nan.
ka daɓa maka.
Domin shi ne gwamnan da ya taɓa hawa gwamna ya hauka tafila ya je rushe kasuwa wacce take da certificate, take da license na land ownership. Babu doka, babu executive council, babu commissioners, babu ma, kawai daga rantsar da kai ya zama gwamnan awon igiya, domin abin da ya aikata awon igiya ne. Shine dalilin da yasa 'yan kasuwa suka kai shi kotu. Kotu ta ci shi taron naira biliyan 33. Sannan fa ya taka birki, ya gane ashe fa ya yi santsi. Hajiya, gwamnan nan ya ƙara kallo culture ɗin da aka gina Kano tun tarihin ɗan Fodiyo. Muke da daular musulunci a Gaya, muke da daular musulunci a Rano, muke da daular musulunci a Ƙaraye. Ganduje da ya zo ya zama gwamna ya ƙara da Bichi domin a rage yaɗuwar mutanen karkara zuwa birane. Aka yi musu masarauta, aka haɗa su da 'yan siyasa suka shiga cikin wannan domin su iya riƙe al'umma. Sannan kuma aka ware percentage daga cikin arzikin jihar Kano, 10% ana bawa masarautun nan. Amma shi saboda baƙin cikin wannan 10% ɗin, shi yasa ya rushe masarautun. Mutane ne ba su sani ba.
To baka ganin cewa don an zargi tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yasa kuma kuke zargin shi?
To ai zargi Alzannu zambin walau kana haƙƙon shi continuity a ko ina a system na government gaskiya ne.
Azimu.
Ci gaba da ɗorawa daga inda wani gwamna ya tsaya, ai ci gaba ne.
Amma ka zo ka ce da gilli za ka zo, komai wane sai ka rusa. To ƙarshen magana dai kai ka rusa kanka da kanka, domin asarar nan ta 'yan kasuwa tana kanka. Asarar masarautu da aka yi, sama da mutum miliyan 1 sun rasa aikin yi, tun daga kan fadawa da masu unguwanni da hakimai da dagatai da sarakunan da aka rasa. Mutum miliyan 1 ne suka rasa aikin yi a jihar Kano. Ki gaya kowa masarautun nan gaba ɗaya kowanne mun ɗauki tsakanin fadawa da komai mutum 250,000 yau sun zama stranded. Dole talauci ya karu, inflation dole ya karu, poverty dole ya karu. So aka yi wannan abin kawai ya zo ya ƙara cewa wa'annan yaran fa su ne ya ce musu ai kayan talakawa ne lokacin da ya zama gwamna. Suka je suka rinka fasa shagunan mutane.
Yanzu a misali.
Su ne the same yara da suka ƙara dawowa, suka ƙara yin wannan ta'addancin a jihar Kano, suka shiga gidajen mutane suka rinka fasawa, suka shiga rumfuna, suka shiga kasuwanni, store store, suna ɗiban kaya. Kowa ya gani irin ɓannar da aka yi a jihar Kano. Wallahi shekara 10 nan gaba ba za a yi recovering ɗin asarar da 'yan kasuwan Kano suka yi ba. Ke ƙarshen magana, yanzu Kano yau jiya Sarki Aminu Ado Bayero, wanda dokar kotu ta tabbatar da shi ne sarki a jihar Kano, ya zo ziyara wajen sarakunan gargajiya na arewa da suka zauna domin neman wa arewa mafita akan wannan ta ƙalubalen da yake towa. Hajiya, da ya koma Kano, na rantse da Allah ban taɓa ganin taron mutanen da aka yi ba a jihar Kano irin na jiya.
To a misali
Wannan ya kilale ya nuna wa al'ummar arewa cewar Kano ta ɗau fasali. Kuma abin takaici da zai taya miki da hankali, gwamna kana jina, tirela 200 ta takin zamani, ta fertilizer, takin zamani Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayar a raba talaka jihar Kano. Wallahi har azima hajiya, aka nemi wannan takin zamani tirela 200 aka rasa.
To yanzu
Hajiya, ana cikin wannan sai na ƙarasa miki abin takaici ki gane illolin da gwamnoni suka yi wa arewa.
Case study kuma ka ɗauki jihar Kano.
Ai do sample muka yi da ita domin ita ce take da highest population. Kimanin population ɗin jihar Kano fa yanzu ya kai miliyan 22. Hajiya, ki gaya mu jihohin Najeriya kaf da suke da population miliyan 15. Ko Lagos, Kano ta fi ta population. Ki je ki duba statistic na ƙididdiga. Hajiya, a cikin jihar Kano yau ana fama da insecurity a Northwest gaba ɗaya. Kebbi ba zaman lafiya, Sokoto ba zaman lafiya, Zamfara ba zaman lafiya, Kaduna ba zaman lafiya, Jigawa dama Kano ce. Duk mutanen nan a Kano suke rayuwa. Sai da ta kai yau an wayi gari saboda rushe-rushen da gwamna yake, mutane land ya zama devaluation. Kowa yana fargaba gidanka ne gobe za a ce ba naka ba saboda ƙarfin fawa fa, ba doka ba kotu. Kawai da ka da za ta zo ta rushe maka gida. Muka je muka tsaye da wannan abu, iya yaƙin da muka yi a wannan takaici hajiya, azumi gwamna Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ba da tirela 100 a raba 'yan talakawan jihar Kano masu fama da yunwa a cikin azumi saboda rashin tsoron Allah na gwamna. Kawai sai aka kama sakataren gwamnati wai a Sharaɗa a wani store suna canja buhun federal government logo da yake jiki. Za a je a sayar da masara da shinkafa a kasuwa. Muka ɗauki Mun kai su mun danka su da kwamishinan 'yan sanda.
Wani mataki kuka ɗauka?
Idan gwamna ba shi da interest akan abu, ba abin da za a yi. Na biyu, da aka zo babbar sallah, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba da wannan trailer 20 na shinkafa da za a raba mutane su yi hidimar hubzi na sallah. Akalla kowane lokacin game zai samu buhu 300 wanda za a raba talakawa mabukata. Hajiya, can you imagine wai chief of staff na gwamnan jihar Kano, namba 3 a jiha, shi aka samu ya ɗebi kayan wannan abincin ya je ya lafke a gidansa a Gandun Albasa. Su kuma mutanen gari da wannan protest ya zo sai suka ce Allah da waye haɗa su ba da wannan ba, tunda doka ta karya jihar Kano. Sunan Kano Banana Republic.
Kowa ya ɗebi rabon shi.
Kowa ya ɗebi rabansa. In na fi ƙarfin ka in danne ka, in mota ce in ƙwace, in gidanka ne mai kyau in shiga in fasa, in mata ka ce ba ɗauki. Abin da fa aka yi a Kano kenan. Kuma gwamnan shi ya gayyato su. Shi ya ce a zo a yi wannan abu domin da ya ci zaɓe ma abin da yake nan. To abin da nake ƙoƙarin gaya miki akan maganar gwamnoni, da muka haɗa duk wannan hujjoji sai na tafka su a EFCC. Na kai ƙorafi akan wannan kayan abinci da duk abin da ake faɗa, ashe su ajandar su mai gidansu Rabi'u Musa Kwankwaso ake so ya takarar shugaban ƙasa, sai a yi blackmail ɗin Tinubu. Shi yasa na gaya miki siyasa ta shigo, ta 'yan siyasa sun shigo. Ko Kwankwaso ba shi da hannu.
Me kake nufi da haka? Kana nufin kaman kayayyakin abin da ya ba da za su ajiye ne don su yi kamfen da shi ko?
A'a, idan aka ce matsala ta rayuwa ta yi yawa, wa za a ce ya gaza? Tinubu ne ya gaza. So da haka ai protest da aka yi na Tinubu ya gaza ne. Shi kuma Tinubu da ya rufa masa asiri.
Ya yi shiru duk wannan abubuwan, ni kuma na ce ƙarya ne.
Yanzu idan za a baka alƙalanci, kana ganin Tinubu bai gaza ba?
Wallahi bai gaza ba.
Menene hujjojinka?
Alhamdulillah, abubuwa guda uku. Na farko, ya hau tsinin tsohuwar gwamnatin Buhari.
Uwa ɗaya uba ɗaya suke.
A'a, ki kaddara ko ma ke Hajiya, bari in gaya
Ai Buhari cewa ya a zaɓi Tinubu zai zo ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Ko ɗa ka haifa, wallahi baka haifa halinsa. Ballantana shi yana kudu yana arewa. Rufin asirin da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya wa Buhari da dukiyarsa da al'ummarsa, ko a Lagos da aka zo convention a 2015, duk Bayaraben da kika sani Hausa Fulani. Kuma da aka ce an attacking ɗinsa da harkar Boko Haram a gidansa na Kaduna, ba gori nake wa Buhari ba. Waye ya ɗauke shi ya kai shi Lagos ya aje? Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya rufa masa asiri. Aka zo magana takarar shugaban ƙasa, ya zuba kadarorinsa da kuɗaɗensa, aka yi primary election, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya dage, Yarbawa kaf na South West suka yi, Kwankwaso ne fa ya zo zai checkmating ɗin Buhari. Sai da muka dan Yarbawa suka danna Kwankwaso ya zama na biyu. Wannan shi ne dalilin da yasa yanzu yake so ya rama akan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, domin imaninsa a rayuwa da basirarsa da makirci yake tunanin zai zama shugaban ƙasa. Kuma da Allah ya tashi kama shi, sai ya yi amfani da resource na jihar Kano dan ai blackmail ɗin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sai wa makaru makarallah wallahu khairul makirin. Allah yana nan a madakata. Fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Sai aka kama makarraban gwamnatin da wannan badakala. Mun haɗe ƙarfinmu ne a jihar Kano ba dan rigimanmu da Kwankwaso ba. Wallahi bai isa ba a wannan lissafin.
Ka ce kun kai wannan ƙorafi zuwa hukumar.
Ƙorafin da muka kai, Kin san me suka yi? Gwamnatin ce ta ɗauke mu ta kai mu ƙara kotun jihar Kano, ni da sunana, da ni da kwamishinan 'yan sanda da hukumar EFCC, cewar a hana mu bincikar gwamnatin jihar Kano akan badakalar abincin talakawa da takin zamani. Ina kallon haka na ce, au, ta nan kuka bullo shigantaka saboda kuna da jiha? Sai na sauri sai na ƙara rubuta petition, sai na kai wa hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, ita ce ta ICPC. Ina kai mata sai shugaban ya tarbe ni da martaba, domin ya san ƙalubalen da na fuskanta wajen jan hankalin matasa da ɗalibai da ƙungiyoyi nan kar su shiga zanga-zanga, domin zanga-zanga arewa za a cutar. Sai da abin ya taho sannan sai suka gane cewa abin da na zo da shi da information da nake da shi, ashe ni ne mai kishin Najeriya, ni ne mai kishin arewa.
To, wane mataki suka
Domin gaba ɗaya zanga-zangar a arewa ta ƙare. Lokacin da aka yi EndSARS, kudanci ne suka yi. Ki duba asarar da Lagos ta yi, Hajiya.
To ai idan za ka duba 'yan kudanci, abin da ya sa ba su shiga wannan zanga-zanga ba, sun ce a lokacin da aka yi EndSARS, arewa ba ta mara musu baya ba.
Amma a wannan ta end bad governance. To, salamu alaikum, Bari in buɗe miki. Ai daman su suka initiating ɗinta. Wannan kuma su suka yi sponsor ɗin bad governance, kuma suka zo suka cutar da arewa da ita. Saboda haka a yanzu mu da muke wakiltar arewa, muke wakiltar matasan arewa, wallahi ba wani ɗan adam da yake za mu ji tsoronsa akan wannan ƙalubale. Shi sa na ɗauko miki maganar rigimar kabilanci da ake so a raba kan Hausa Fulani, domin idan aka raba mu to fa sai dai mu ce inna lillahi.
Bahaushe ya ce sai bango ya tsage. Ba ka ganin cewa akwai 'yan arewa a cikin da ake.
Hajiya, bari in gaya miki, duk ɗan arewa mai kishin arewa, wallahi azim, he has nowhere better than his family. He has nowhere better than his home, because duk inda zaka je a duniya, sweet, bature ya faɗa, sweet home sweet. Baka da inda fa zaka zo ka rayu sai nan. Ki gaya min yanzu ɗan Benue zai tafi South South su karɓe shi? Nan ne fa boda, wallahi ba su karɓe shi ba. Ai family ɗin nan da Sardauna ya ce uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, haka take. Ajandar siyasa da kika ji na gaya miki ta shigo cikin gwamnati, combine ita ce dumu-dumu. Ya za a yi a haɗa rigima da tsakanin majar da aka yi na alaƙa tsakanin auratayya ta Yarabawa da Hausa Fulani a lalata ta? Sai aka ce a fara raba kan Hausa Fulani. Idan aka raba, sai a ce Tinubu ya zalunci Arewa. Idan aka ce Tinubu ya zalunci Arewa, sai su haɗa rigima. Ba fa magana suke ta mulki su karɓi mulki ba a hannun nan. A'a, so suke a raba Najeriya. 'Yan separatists ne suka shigo. Bari in gaya miki dalili. Muna cikin wannan, shugaban hukumar 'yan sojojin Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi, Sagir Musa yake da suna?
Christopher Musa.
Christopher Musa. Ban taɓa ganin ɗan arewa mai kishin irin tarbiyyar Sardauna irin Christopher Musa ba. Lokacin da ya fito ya faɗa, domin in ka ce commissioner, inspector general a lokacin, za a ce ɗan kudu ne. Shi kuma wannan fa mahaifarsa ce.
Ya fito ya ce akwai information da ya to na ƙasashen duniya. A matsayinsa na wanda yake kula da sojoji, akwai information ɗin da ya to ƙasashen duniya za su shigo harkar nan. Hajiya, kin san abin takaici? Kawai sai muka wayi gari wai Kano an ɗauki tutar Rasha. An wayi gari kaf 'yan Nijar sun shigo, 'yan mazauna Nijar na Kano sun ɗauki tutocin Rasha suna ɗagawa. Me take nunawa tsakaninki da Allah?
Cin zarafin ƙasa.
Cin zarafin ƙasa is a treason. So wannan abin tun kafin ya faru, yaran nan ba su san tarihi ba, sai da muka gaya musu, muka kuma kira su muka zauna. Akwai yaron da ajanda ce zo, wani yaro da ake kira Ɗan Bello. Hajiya, bari in gaya miki, Ɗan Bello American citizen ne. Aiki yake a mahaifaffen ƙasar America ne, kuma yana aiki a VOA. Abin tambaya a nan, me ya kai shi? Shi ba asylum ya ba na gudun hijira, ya tafi China. Mutumin da yake aiki a gidan talabishin na duniya, wanda kuma su suke mulkar duniya. Wannan torchlight nake haska miki, kuma nake haska masa, kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi ke ganewa. Me ya kai Ɗan Bello koyar da 'yan nursery a ƙasar China? Kai ba asylum kake ba, ballantana ka ce gwamnatin America ta kore ka ko kai ɗan ka ne musu adawa. Sai ka tafi China, wanda akwai cold war na yaƙin cacar baka tsakanin China da America. Kin ga akwai kukan kurciya jawabi ne nake gaya miki, akwai alamar tambaya a nan akan Ɗan Bello. Kawai sai ga Ɗan Bello an wayi gari shine mai yi wa wannan kasafi, ya kalli malaman Arewa kaf, ya musu sharri. Kuma duk duniya ta sani, wai a ce wai ana tsoron. To ni kai mun sharri wanda ni na san sirrinka, kuma in na fito na gaya wa duniya waye Ɗan Bello da aiken da aka yi masa daga America zuwa China.
To ko za ka ɗan bayyana mana wani irin
Torchlight na haska masa don ya san cewar mu, wallahi azim hajiya, sai da na tattauna da Ɗan Bello a lokacin da yi wa malamai sharri, ya ce sun an tura musu naira miliyan 16 akawun ɗinsu. Sai da ya shigo Najeriya, mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Akwai amininsa, ɗan uwansa ne. Ni na hana a kama shi. Malaman nan sun shigar da ƙara a kan ƙazafin da ya musu, kuma a basirarsa da ta toshe a pejinsa ya ce malamai, ya rantsuwa, ya fito da account wai Tinubu ne ya tuttura musu. Inda basirarsa ta toshe kenan, ya mai da mu 'yan Najeriya mahaukata shashashe.
To idan za mu koma ga
Tsaya in ƙarasa miki wannan labarin. Ya shigo Najeriya, ya shigo Kano.
Shi Ɗan Bello.
Na ce kana da basira. Ni zan sa gwamnati ta tallafa, ka zo ka taimaki matasa. A wannan basirar da kake da ita, mu zo mu yaƙi wannan matsalolin da Arewa take ciki. Inda zaki san akwai ajanda kenan. Na rantse da zatin Allah, har appointment na neman masa da fadar shugaban ƙasa. Ya zo da basirar, a zo a tallafa wa matasanmu. Amma Ɗan Bello ya sa kafa ya take. Ya ce kanwa mahaifiyarsa ce bata da lafiya, ita ya zo dubawa, ban yi aune ba, ta Nijar aka fita da shi. A nan na gano akwai wata ayar tambaya, domin akwai case da yake tsakanin America da Rasha na yaƙin da suke na cacar baka ta duniya. Wannan Rasha ta yi investing 40% into oil and gas. Kuma European Union ƙarƙashin NATO, man Rasha har yanzu da rigimar nan da ake tsakanin America da Rasha, tsakanin Ukraine da Rasha, ba su daina siyan man Rasha ba, hajiya. Saboda haka Rasha sai ta tsallako, sai ta ga NATO ta zo ta yi investing $13 billion na oil and gas na Najeriya. Shine AKK 5 ɗin nan da ake fitar da shi. Zai routing to Niger, zai routing wa'annan ƙasashen guda uku da aka yi coup d'etat. Ta nan pipe ɗin zai tsallaka ya shiga Maghrib, shine Algeria, ya tsallaka Europe. Tunda an yi coup, kin ga wannan aiki na European da za su, in sun man ya fita, ba za su ƙara ci gaba da siyan man Rasha ba. Ita kuma duk inda za ta ɗau matakin da za ta yi blocking opportunity, ballantana arzikin Najeriya zai fara bunƙasa ne through wannan negotiating da muka yi da European Union, ba only America ba. Domin matsalar da Najeriya take fama da shi na economic crisis, hajiya, gaba ɗayansa in oil sector, America ita ta haifar mana da shi. Saboda mai policy na IMF da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗora Najeriya a kansa. Kuma dalili ne a bayyane, hajiya. Duk ayyukan da aka yi a Ministry of Works and Housing lokacin har da power a haɗe da kuɗin Sama'il da ake zargin Sama'ila Mamman ya cinye na power sector, wanda akwai substation guda shida a Southwest.
Amma Mambila kawai hydropower ake wacce muke amfani da ita yanzu, ita kaɗai ce wannan ta Zungeru. Ga Mambila hydropower da Buhari ya ware biliyoyin kuɗi, kuma aka ɗauko minista daga arewa. Mu muka yi tasiri, muka yi ta rubuce-rubuce akan a ƙwace power daga hannun Fashola. Muka kawo ƙabilanci. Ashe gwanda ma ɗan kuɗin da ɗan arewa.
To a lokacin shugaba Muhammadu Buhari duk kun, me yasa ba ku fito kun yi
wa'annan? Muka yi a kansa, billahi azim hajiya, sai da ta kai har an kai ni an ɗaure ni akan adawa da na da Buhari akan easy suffering. Ki googling zaki gani. Mutumin da ya zo ya wata 6, ya shekara guda bai yi ministoci ba. Dalilin da ya sa a wani lokaci Bukola Saraki yana minista, ya ƙwace Senate president daga hannun ajandar APC, ya naɗa kansa domin merger da aka yi, ni na je na wayin ɗinsa suka shigo APC, ya bani advisor ɗinsa. A nan na amfani da kujerata na yaƙi harkar da na kalli matasa suna fama da harkar drugs. Na ɗauki sanatoci na kai su har jihar Kano a Bristol Hotel ranar 16 ga watan Oktoba. Aka yi taro a Bristol Hotel na warware matsalar shaye-shaye da Sunusi Lamido Sunusi yana sarki a wannan, ya tashi ya addressing cewa ana shan codeine miliyan 3 a rana a jihar Kano. Ashe shi ne dalilin da ya sa matanmu suke kashe mazaje da waye da shauransu wannan matsalolin. Muka je aka rufe kamfaninnika domin dokar da ta yi drugs 200,000 ta soja ce. Saboda haka ba abin da za a yi. Hajiya, na yaƙi wannan abin, kuma wannan ƙoƙarin da ne shi ne yasa da Ovie Omo-Agege ya zama deputy senate president ya ƙara cewa wannan project ya kamata mai linking ɗinsa da United Nations ƙarƙashin USAID. Shi ne muka zo aka yi bill, suka sponsor na ɗauki wannan bill da NGOs na Arewa. Hajiya, na kai gaban majalisa aka yi sponsor bill, sai da aka yanke hukuncin kisa akan masu yin illegal drugs da masu dillanci da masu sha. Shi ne kika ga yanzu wannan tsohon sojan nan, ritaya Janar Buba Marwa, yana iya ƙoƙarinsa domin waccan dokar da ta bashi iko. Amma abin da ya rage masa shi babban matsala, ya samu synergy da NAFDAC da Standard Organization wajen su zama a ƙarƙashin control ɗinsa. Ni a shawara ta ma, kuma a yanzu yaƙin da nake, a rusa wa'annan agency, a narkar da su, su koma ƙarƙashin NDLEA, sannan a yi kotu ta NDLEA, ba in an kama mutum 'yan sanda su ne za su yi ba, ita kanta NDLEA a bata kotu ta hukunci akan masu drugs tun daga dokar an yi.
a kai shi
In aka yi haka, ina mai tabbatar miki duk da aka yanke hukuncin kisa a na farko, aka yi na biyu, domin ina da dalili. Raping, ni na ɗauko bill na raping na kai Ovie Omo-Agege ya sponsor ɗinsa daga aljihunsa, yana deputy senate president, sai da aka yi doka akan raping 25 years. Wallahi hajiya, da duk rediyon da kika buɗe a Kano sai da ki ji an ce raping kaza, an yi raping, dattijo ya raping da kaza, amma daga nan Allah ya sa aka samu nasara. Kuma irin wannan shine muke fata shugabanni matasa wanda za su taso mu zo mu take over, sai muka samu bad eggs ɗin na ƙarshe. Gaba ɗaya gwamnonin sun mai da siyasa kasuwanci.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, ku dakace. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Dandalin Siyasa da muke kawo muku daga babban birnin tarayya Abuja. A yau dai kafin mu je hutu muna tattaunawa ne da babban baƙonmu, wato Comrade Musa Mujahid Zaitawa.
Hajjaju Makatin.
Comrade, ina hana ka kana yi.
To ai ba zan hana ba ne saboda ciwon da yake kuraje ne gaba ɗaya, gyambo ne a cikina. In kuma ban amaya ba, wallahi ban yi wa 'yan Najeriya adalci ba, ban yi wa matasa adalci ba.
To duk halin da ƙasa take ciki, matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma matasa sun fi yawa. Kuma da su ake amfani, in ma za a yi amfani da su ta hanyar da ya dace ƙasa ta ci gaba, haka. Idan kuma za a yi amfani da su ta inda za su durƙusar da ƙasa, wane ƙoƙari kuke a matsayin ku?
Shine dalilin da yasa na ɗauko maganar drugs, domin ita ce aka lalata tunanin matasan da shi. Kuma ana yi musu dabara ne su sha ƙwaya domin tension ɗin da yake gaban su, yaro ya gama makaranta, hajiya, iyayensa sun sadaukar da rayuwarsu. The last weapon.
Wannan kuma ai gwamnati ce.
A'a.
Ba naƙasun daga
baya, bari in gaya miki, ai artificial poverty aka creating to the society. Kuma especially northern Nigeria. We have the land arrival. Hajiya, muna da fili a arewa na tashin hankali wanda ba abin da ba za a noma ba.
To.
Ba kuma abin da ba za a samar ba. Amma kin san babban takaici, sai aka settle ɗin insecurity. Shine 'yan opposition da suka haifar da wannan matsalar a raba kanmu. Kar ma ka iya zuwa ka yi noma.
Amma idan za ka yi duba tun a lokacin Goodluck Jonathan, Akwai
Insurgency ne wannan. A'a, ba insecurity ba.
To To ai ba a lokacin ai har ya iso babban birnin tarayya.
Insurgency aka yi a Kika zauna ke yanzu gaya miki in tambaye ki. Ya za ki iya differentiating, ki bambance min tsakanin insurgency da insecurity? Ba za ki iya ba. Because insecurity ya insurgency ya faru ne No, ba haifarwa ba, generating ne.
Shi ya haifar da insecurity.
Haifarwa kamar ka haifa ne. Wannan kuwa exploiting ya fantsama. Fantsama yi. Saboda me? Wa'ancan mutanen an takure su ya koma North, har ta kai a matsalar da ake fama da ita a lokacin kawai ya koma Yobe, Borno. Sai aka yi design aka ce a dawo hannun Fulani a shigar da maganar insecurity. Sai kidnapping ya tasiri. Ai da a kudancin Najeriya ake ji, shine lokacin case ɗin Evans. Ba wani lokaci aka ɗauka. Abin tsoro ne ma. Domin in aka ce a arewa za a zo kamar yadda aka sami case ɗin nan a jihar Kano ne, wata yarinya a makaranta malaminta ya kidnapping ɗinta ya kashe ta.
To ka sake jin labarin case ɗin?
Ai tun da muka shiga muka ɗauki ƙungiyoyi muka shiga cikin case ɗin ake ta juyawa, in Allah ya da yanzu haka hukuncin kisa ne a kansa.
To an aiwatar?
Ai alhamdulillah, ai tun da muna bibiya ba alƙalin da ya isa ya tsallake, wallahi azim.
To me ake jira?
Yi mun uzuri, hajiya.
Me ake jira?
Kin sanya aka yi muka kashe case ɗin Maryam Sanda? Ai influence da aka yi amfani domin a wannan lokacin matanmu ne suke shaye-shaye kuma matan aure.
Ban gane me kake nufi da an kashe case ɗin Maryam Sanda ba.
Sai da muka tabbata an hukunta ta, matan sun ya zama musu darasi. Sai kika ga mata sun daina kashe mazajensu.
To yanzu ina labarinta ba, a yaushe aka mata hukunci?
Ai hukunci na biyu aka ƙara tabbatarwa kanta. Saboda haka ko yau in iyayenta suka ƙara ɗaga neman kaiwa Supreme Court, hukuncin nan da ya tabbata na farko da na biyu shi za a ƙara mata na uku. Ina fatan kin fahimta, ai ya riga ya zama tarihi wannan, kuma ya zama darasi ga ragowar. Amma yanzu akan wannan
Amma ai ba a aiwatar ba, kuma abubuwa haka ai suna faruwa. Kuma za a iya wani gwamnati ta zo ka gani abin ya sha.
Yanzu case na corruption da ya taso akan Faruk Lawan ba a yi hukunci ba. Influence ɗin Faruk Lawan ba a ko a ɗan majalisa ne. Wannan ita wace ce ita?
Kana nufin lokaci zai zo ka?
Ai albishirinki, ai ana tafiya gradually, canji yana zuwa. Tunda har kotu za ta iya yanke wa tsofaffin gwamnoni hukunci na ɗauri. Aka zo kan 'yan majalisa ana ɗaure su. Ai talaka da cewa yake ai kawai hukunci akan talaka ake.
To yanzu bari mu koma ga akwai wani jawabi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce Tinubu yana ƙoƙarin ya mayar da Najeriya da 'yan Najeriya nashi sai abin da yi.
To ba na son tarihi, in na ɗauko tarihi akan Atiku za ki sha mamaki. Atiku yana mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi privatizing na economic shoulders na Najeriya.
Me kake nufi da haka?
Alhamdulillah. Ai shi ne chairman committee na privatization. Yana vice president na Obasanjo. Hajiya, a ƙarƙashin Atiku Alhaji Abubakar aka sai da NEPA. Wanda kadarar NEPA da aka zo disco ta siya, tisco ta siya, wace jigida juye juye duk aka zo aka lalata power sector na Najeriya. Wanda mu muke ba Nijar, amma ɗan Nijar a baya ya fi mu samun wuta. Duk Atiku shine da wannan alhakin da ba za mu yafe masa ba mu 'yan arewa. Domin da akwai power sector a arewa, Hajiya, na rantse da Allah, kin ga sai yanzu ne muke rantsuwa, 70% na inflation ɗinmu da ya ragu. Domin za a samu job opportunity. Sannan za a yi providing small scale industry wanda za su rinka, amma power sector ne kaɗai fa ya gagara. Hajiya, da muna da wuta a arewa, da wani labarin ake. Me yasa South ta ci gaba? Me yasa South take alfahari da Asiwaju? Shi ya producing ɗin gwamnonin da suka je suka riƙe South yana gwamnan Lagos. Ya ɗebo su ya sa su a kwamishinoninsa kuma ya tabbatar sun je sun gina substations a jihohinsu. Amma a arewa babu wata jiha da take da independent power supply. Hajiya, kashe mu fa intentionally aka kashe mu, kuma Atiku shi ma da contribution 90% na mutuwa arewa saboda power sector. Hajiya, aka zo magana ta biyu, communication. Hajiya, communication, Nigerian communication za ta iya riƙe albashin ma'aikatan Najeriya. Domin da ba dan ya je ya yi privatizing ɗinta ba, an kirawo kamfanuka na ƙasashen waje, MTN, United. Nigerian communication za ta iya siyo digital communication equipment ta kawo Najeriya, ta yi initiating ɗin communication ɗinmu da zai riƙe digital daga analog to digital. Hajiya, reading ɗin da kuɗi yake every second ko bacci ake, billions of naira da yake tafiya waje wasted Harkar communication ya isa ya settle ɗin problem ɗinmu na ɓangaren poverty. Ka ɗauko inflation ɗin da yake ƙaruwa, matsalar da ta faru a Najeriya rashin price control ne. Kuma yanzu haka ina nan ina rubuta bill da zan kai National Assembly, tunda Allah ya taimake mu, mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa Barau Jibrin yana da ƙoƙarin kishin arewa, domin a kwanan nan sai da ya kawo bill wanda kuma ya passing ɗinsa, ya riƙe shi kan shi da North West Development Commission. A wannan wajen shi aka yi wa 'yan Niger Delta zamanin Yar'adua, dubi ci gaban da Niger Delta ta samu. Zamanin Buhari ya yi wa North East Commission. Ita ce ta riƙe su Refugee Commission, duk aka ƙirƙiri humanitarian. Idea humanitarian mu muka zo da idea, Hajiya. Aka yi hijacking.
Ta haifar da ɗa mai ido?
Ai sace kuɗin aka yi, kuma 'yan arewa ne suka sace kuɗin. Hajiya, duk matsalar mu fa ta 'yan arewa ce. Atiku ba ɗan arewa ba ne, Sadiya Umar ba 'yan arewa ba ce, Hadi Sirika da ya zo yanzu ya yi leasing ɗin Nigerian Aviation bayan ga guguwar Obasanjo, Atiku da ya sayar da Nigerian Airways.
To a misali yanzu idan mu haɗa, ka ce 'yan kudu da wasu suna su suke tunzura Hausa Fulani da Bahaushe.
'Yan kudu ba.
To.
'Yan arewanmu yanzu 'yan siyasa da suka haɗe kai daga kudanci da arewaci a jam'iyya ɗaya ta opposition.
su suke To,
suna cikin APGA, suna cikin PDP. Su suke financing a zo a hargitsa 'yan bad governance domin a kau a ce Tinubu ya gaza, don su haifar da rigimar basasa a Najeriya, domin su yanzu magana IPOB ta riga ta shigo a Siriya to. Magana shigowa ƙasashen duniya irin su Rasha akan waccan rigima da na ɗauko miki na tarihi na cewa ga ajanda sun cinye Nijar, target ɗinsu presidential system ɗinmu, muna da alaƙa da ECOWAS da NATO. Saboda haka ya za su yi crippling na economic na Najeriya, su samu tendency na a ci gaba da siyan man su na oil and gas, domin sun investing 40% a oil and gas, baka da yadda za ka iya haɗawa. Sun kafa BRICS, za ma su daina mu'amala da dala.
To yanzu kaga matsalolin nan na arewa ne, matsalolin nan na arewa ne, kuma a bisa dukkan alamu, a bisa bayananka, 'yan arewa na da hannu dumu-dumu a lalata arewa. Wane mataki wannan gwamnatin take ƙoƙarin ɗauko, wane mataki kuka ɗauko, kuma a matsayinka na shugaban matasa, wane mataki kuke son ku
To yanzu mun samu haɗe kan matasanmu a sakamakon wannan zanga-zanga da ta zo, sai muka yi darasi. Muka ga yaran nan duk da suke ake amfani da su, shaye-shaye da suka yi. Yanzu shekaran jiya abin kunya, wai ranar dauɗa ta duniya aka yi a jihar Kano. Yara suka rinka fadawa a kwata. Suka yi sarkin kwata, sarkin masu dauɗa, yana ruwan kwatar ake ɗiba ana zuba da lema, Hajiya, duk duniya ta gani. Saboda wace irin lalacewa ce ta kai mutum ya shiga cikin najasa.
Wannan ƙwaya ce ko rashin ilimi?
Ƙwaya ce. Ai da masu ilimin duk a cikinsu. Ƙwaya ce kawai ta canja musu tunani. Domin gwamnatin da ta zo yanzu ta gwamnoni ba ta da focusing akan rayuwar ɗan talaka.
Amma idan ka duba, ƙwaya tana da tarihi. Kafin wannan gwamnatin, jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi da aka ce suna.
Hajiya, ne ƙoƙari, billahi azimin rantsuwa ta biza miki ko ba zan ƙara ta fara ta uku ba. Sai da na ɗauke su Major Hamza Al-Mustapha da security agency na ɓangaren civil defense, wannan Brigadier General Buba Marwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Muka je Kano aka yi round table conference Amina Hall ranar September 29 ga wata akan a yi addressing. Shine lokacin Ganduje yana gwamna a jihar Kano. Da Almustapha ya tashi addressing cewar wannan ƙwayar wiwi ake haɗawa da wani abu da ake kira flavor, ana buɗe joint joint a jihar Kano, joint 1,700 aka rufe.
A jihar Kano.
Kwarai kuwa. Ashe Hajiya, wannan ƙwayar da suke sha shine in mata ake ɗauko su a daidai da sau, in sun zo sun sha abin da dare suna tafiya sun fita daga hayyacin, sai 'yan masu adaidaita sahun sai su burma musu wuƙa a ciki, sai su ƙwace wayoyinsu domin su koma su rinka shan ƙwaya. Daga nan da na kai wa Ganduje, ina gwamna, communique, sai ce to amma daina adaidaita sahu daga ƙarfe 10. Shine har yanzu gwamnatin Kano ta kasa cire wannan dokar, domin in ta cire ta to an ƙara koma time bomb. Wancan kuma wuraren joint, yanzu haka gwamnatin Kano ta ƙara buɗe wuraren joint ɗin nan. Duk gaba ɗayan sun fara operating. Kin ga an koma a gidan jiya. Mu muna zuwa da kyakkyawan niyya domin 'yar damar da Allah ya ba mu muke alaƙa da ƙasashen waje da jami'an tsaro, muna yaƙar abin. Sannan muka kafa, akwai lokacin da, Hajiya, na yi amfani da influence ɗin da na spy agent ɗin da suke ayyuka a kamfaninnikan da suke yin Magunguna. Sai muka gano ashe magunguna ake zuwa ƙasar India da Pakistan da China ana yiwo receipt. Idan aka zo in 500 milligram ne, sai a niƙa shi, sai a mai da shi 50 milligram ko 100 milligram, ya haifar da side effect, domin in kika sha maganin hypertension ba zai miki cure ɗin cutar ba, sai dai ya kwantar da ita. Kuma daga ƙarshe da rogo suke haɗawa. Hajiya, muka yi addressing, sai da aka rufe kamfani 18 masu haɗa wannan rogo da magungunan da ake kawo daga ƙasashen waje, domin shi ne ake zuwa kasuwar Sabon Gari sai a ce ga magani an kawo daga Glaxo ko Wellcome ko kaza na ƙasashen waje. Idan ka zo za ka ga tambarin komai iri ɗaya ne, amma gram ɗin da yake ciki ba za ka iya gane ba.
Tambari.
Sai ka gan shi a Sabon Gari, ka je kemis mai tsada ka siya ₦5,000, amma in ka je kasuwar Sabon Gari sai ka same shi ₦700 ko 1,000, domin su yadda za su narka shi su mai da shi wannan, mutane sun fi zuwa su siya.
Yanzu mu bar ƙwaya ƙwaya ƙwaya, bari mu koma yunwa.
So wayannan issues ɗin- To ai ita ce problem, yunwa, Hajiya. Initially wannan autonomy na local government da Tinubu ya yi amfani da Supreme Court ta yi verdict na hukunci akan cewar a daina, a mai da kuɗaɗe asusun local government ya shiga mazaɓu da local da chaptoci, shi ne dalilin da sa gwamnoni suka tunzuro sai sun yaƙi Tinubu. Shi ne dalilin, shi ne zanga-zanga End Bad Governance. Wannan dai gaya miki a taƙaice.
Saboda an ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu.
Ai, sun daina satar Cin gashin kansu. Daga ƙarshe da yake ba su da kunya, sai suka koma suka yi meeting da Asiwaju, suka ce Asiwaju ai ya ƙara musu wata 6 domin su ƙara haɗa kuɗin da za su ƙara shirya zanga-zanga. Shi ne yanzu ake planning ɗin zanga-zanga ta 1 October. Ba su san tuni tun da muka ga wancan darasin, mun ga darasi akan wannan ta bad governance. Wallahi tallahi, duk wanda ya ce a ƙara zuwa ƙona arewa, na rantse da Allah muna jiran mu ga wa zai jagoranta a yanzu. Kin ƙasa ƙasa da zamu yi da su. Ba za mu yadda ba. Ajanda ce ta rusa arewa. Kuma duk wanda suke da
To amma wane kira yanzu kuke yi, wane kira yanzu kuke yi ga 'yan arewan tuntuma matasan da ake amfani da su?
Hajiya, a nan muka samu tsohon minista na gwamnatin Buhari, shine tsohon ministan matasa da yake yana da ideology da ya yi amfani da
Baka ganin an ce dan yanzu baya tare da gwamnatin ne yasa?
A'a, ai Sunday Dare mai kishin 'yan Najeriya ne. Kuma abin da ya yi akan nuna wa 'yan arewa End Bad Governance ga illa da za ta haifar. Hajiya, babu jihar da a Najeriya bai tashi sama da mutum 1000 sun je domin a wayar da kan matasa ba. Hatta zanga matasan ɗalibai, ƙungiyoyin ɗalibai na arewa, wallahi shi ya ba su haƙuri, ya zauna da su, ya tallafa musu domin suka su janye daga cikin zanga-zanga. Domin da ɗaliban Najeriya arewa sun shiga zanga-zanga, da wani labarin ake. Gida-gida za su dinga kamo masu arziki nan da ba sa fitar zakka, domin yaran nan suna da ilimi.
Amma akwai zargin da ake cewa ai akwai waɗanda aka saye a lokacin zanga-zanga ɗin nan.
Ba sai su aka yi ba, Hajiya. Amfani aka yi da su, aka nuna musu illar da abin zai haifar. Kina kallo ko shugaban zanga-zangar da muka zauna da shi ya fito ya gaya wa duniya an ɗauke su an kai su Port Harcourt. Su 70 aka kai Port Harcourt, aka ɗauki biliyoyin kuɗi aka ba su, aka ce su zo su ƙona arewa. Yana zuwa jikinsa ya rinka karkarwa, ya zo da kuɗin ya ce shi ba zai ƙona arewa ba. Hajiya, a gaban idon mutane aka yi, kowa ya gani a To ai ya dawo da gwamnati, ya ce shi wallahi ba zai ci wannan kuɗin don a ƙona arewa ba.
Ya aka yi da kuɗin?
Saboda haka da yawunsa wannan masu cewa zanga-zangar matasa, ai daga haka aka fara. Aka yi hijacking kuma daga kudu, domin Rivers aka kai su, Port Harcourt aka kai su.
To yanzu ka ce
Aka dawo, wani yaro ya miƙe ya ce in malami ya huɗu ba, Allah ne fa ya faɗa, ya ce Allah ya la'anci mai tada masifa.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya tada masifa, Allah ya la'ance shi. Sai suka ce malamin da zai fito ya ce Allah ya la'anta, a fusgo shi Mambari a tattaka shi.
daga kan mambari. To kaga matashi ya sha ƙwaya kenan.
To ya sha ƙwaya. Malama, kin san ajandar? A daina ganin martabar malamanmu. Shi yasa sai ɗan Bello ya musu sharrin cewar sun karɓi miliyan 16. Domin hasada talaka da mai kuɗi sai ta koma hasada talaka da malamai.
Duk da cewa sun fito ai sun yi bayani.
Ai da suka yi yanzu la'antar da suke wa ɗan Bello kaɗai, na rantse da Allah, Hajiya, tirela 1000 ba za ta ɗauki nauyin Allah ya isa malaman arewa akan ɗan Bello ba. Domin akwai 'yan siyasa da suke amfani da shi ke wa mutane sharri. Kuma shi ga kayan sharri a gindinsa. Domin me yake yi daga America ya gudun hijira zuwa China? In aika shi aka yi, muna buƙatar mu sani. In leƙen asiri ya tafi, muna buƙatar mu sani. In leƙen asiri ya tafi yi wa China daga America, muna so mu sani.
Ba ka gani in leƙen asiri ne ka ma ka ce asiri, ai asiri kuma ba a son a sani.
Kifi dai na ganin ka bai Ki gane ni cewa ne in shi ne ya kamata duniya ta sani. Domin wannan abin da yake ƙoƙarin ya haifar da rigima tsakanin malamai da mabiyansu ba ƙaramin illa ba ce, ajanda ce ya zo da ita. Ba ai Allah ya ce inni haramtu zulmun ala nafsi. Allah ya haramta kansa zalunci. Dan me zaka zalunci wani kai maka zafi ka ce kuma kai mai gaskiya ne? Hajiya, babu yadda za a yi a ce kai kullum kai ne kake ƙoƙarin ka tunzura al'ummarka. Mun zo mun ce zo ka zo da ideology din. Mu zauna ka taimaki matasa, ya kasa. Yanzu ba ga Ali Nuhu ba. Da shigo gwamnati gashin nan ideology ɗinsa na harkar Kannywood da shi muke amfani muna tallafa wa matasan da suka shafi wannan ɓangaren. Akwai matashiya yanzu da take Fatima wacce take rehabilitation ɗin wani Umar Bush. Kin ga fitar da shi ta daga harkar shi ba shaye-shaye ke ba. A'a, daga tuburarre ne mahaukaci aka mai da shi ta rehabilitation ɗinsa ya zama mai hankali. Ta gyara rayuwarsa.
Gashi kuma an bashi matsayi.
Ma aka bashi matsayi a gwamnati. To irin wannan tsarin muke buƙata, kuma kowa ya san ba dan kowa ba ne ba. Wannan shine tsarin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yanzu akwai ƙungiyar National Youth and Poor Association wacce ta ba da ideology akan humanitarian. Yanzu ita ce muka haɗa shi Minista Sunday Dare domin yanzu award za mu bashi na National Dialogue Award, Peace Award, domin gudunmuwar da ya yi wajen hana 'yan zanga-zanga su ƙona arewa. Kuma a matsayinsa fa na ɗan kudu. A matsayinsa na ɗan kudu, ba jam'iyya ba.
To su wani kira za ka yi ga 'yan arewa da ba sa kishin arewa, tunda yawanci da su ake?
Hajiya, 'yan kwangila ne. Ai akwai 'yan kwangilar ƙasashen waje a nan arewa wanda kuma suke amfani da rigar siyasa. Sun yi camouflaging a cikin harkar siyasa. Ba yadda za ka yi da su, domin fakewa suka yi suka samu common immunity don su cutar da arewa. Kuma wallahi hajiya, bari in gaya miki, duk masu kuɗin Afirka 'yan arewa ne. Manyan malaman da ake takama da su a Afirka 'yan arewa ne. Hajiya, local government ɗin da take Najeriya kaso 2 cikin 3 a arewa suke. Jihohi 19 muke da su a cikin 36, ke sai kin haɗa bari man da asiri har Abuja 20 muke da su. Abuja capital ce, a arewa kuma take, baka isa ka ce ba arewa ba ce. Dalilin hikimar Murtala kenan da ya kata. Domin a ciki amma indirectly jiha ce. Domin a arewa komai tsikin ka sai ka ce Abuja arewa ce. Hajiya, yanzu muna da jiha 20, a ce wai inflation na poverty ya ninka na kudanci, bayan su ba su da population ɗin, mu muke da population ɗin.
Ya fi yawa a arewa.
Duk abin da ka ɗaga a arewa, barin gaya miki, ko soɓorodo za ka yi nomansa sai ka samu kuɗi. Hajiya, ginger sai ka samu kuɗi. Gyaɗa sai ka samu kuɗi. Wake, hajiya, bari ka ɓare ɓawon gyaɗa ka niƙa shi, kai ka zuba shi a turmi ka daka shi. Hajiya, biskit ake da shi a yi abincin kaji. Buntu na gyaɗa, buntu na shinkafa, markaɗa shi ake ko daka shi aka yi a turmi, hajiya, za ka yi initiating.
To ta wani hanya za ku wayar da kan ɗan arewa tunda har yanzu
ƙoƙarin da muke yi a yanzu, dalilin da yasa da kuka gayyace ni yanzu na zo, kuma zan ci gaba ne muku alƙawari zan ci gaba zuwa, domin na ga tsarin wannan gidan talabijin ɗin duk arewa babu wanda yake wayar da kan al'umma irinsa, domin matasan mu su tashi daga bacci, su kuma shugabannin da suke zaluntar mu, domin akwai gwamnan da ya je ya gama sata kuɗi a Abuja a wani agency ya zama gwamna, kuma gwamnan da jiharsa yanzu a nan ake tashin hankali, amma ba abin da ya dame shi. Ya ba fi kowa rashin kunya, ya fi kowa tsageranci, mu zai nuna wai shi waye ne.
Wani gwamna ne ka?
Wata minista ce aka ce ta saci kuɗi ma ta bashi, shi ya mata money laundering.
To ai wannan kana ta mana haka haka, ka fito ka baza mana a
Lokaci zai yi. Ai yanzu mun fara haska su ne, yanzu da na tashi ban fara haska na Kano ba. Hajiya, matsalar talaucin nan na arewa, idan dai autonomy da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar, ciyamomi yanzu a basu kuɗin su. Yanzu babban takaici, abin bakin ciki, wai shugaban hukumar zaɓe na Kano, saboda tsabagen rashin raina wa mutane hankali, isa wai kansila fom ɗinsa, bayan babu doka a Electoral Act da ta bawa INEC dama ta sai da fom. Jam'iyya ce take da hurumi na sai da fom, amma wai ce wai kuɗin kansila naira miliyan 5, saboda an raina wa mutanen jihar Kano hankali. Kuma yanzu na tunkaro shi, na kai ƙararsa hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ta ce in kai ƙara kotu.
Idan na kai ƙara kotu, ita kuma kotu za ta kira ta.
Ba ka ganin cewa kai ma ɗan adawa ne?
Ai ba ɗan adawa ba ne, ni talakan nake so ya ji daɗi, domin babu dalilin da yasa in talaka bai zama kansila ya wakilci al'umma sa bajiya, gonarsa zai siyar ya zo ya yi kansila bayan 150,000 ne abin da zai samu, kuma shi ne zai wakilci al'ummarsa, ya je ya fighting don samo wannan community ɗin abin da za su rayu, sai a ce sai ya sai kujerar, kuma har da asara ma. Wanda 44 local government ɗin na hajiya, local government takwas ne a cikin birnin jihar Kano. 44 kika cire guda takwas, nawa ya rage? 36. Hajiya, billahi azima akwai ward ɗin da duk ward ɗin babu mai miliyan 5. Sai ka ce ya je ya sai da gidajensu, ya sai da gonar gado, ya zo ya kawo maka, saboda kai ɓarawon zaune ne. Ka yi legalizing na corruption. To mu Farfesa, billahi azima, Allah ya sa lankwasa ne kai, na rantse da Allah sai mun kai ka ƙasa akan wannan aƙida da ka zo na legalizing ɗin corruption. Ka ce wai ciyaman sai ya bada naira miliyan 10. Hajiya, akwai tausayi, akwai tunani.
To bari yanzu mu je fanninmu na ƙarshe da shi za mu rufe wannan zaure. Babban hafsan sojin Najeriya ya yi kira ga matasan Najeriya akan lokacin zanga-zanga, suna cewa soja suke so. Ya ce to duk wanda yake son mulkin soja to bai taɓa ganin yaƙi ba. To kai menene za ka ce ma?
Hajiya, Kalmomin da shi Sagir Musa ya faɗa, ai hajiya, ga su nan sun bayyana cewar ƙasashen waje ne suke amfani da wannan matasan. Domin ba su san illa ba. Yanzu zan baki misali da Nnamdi Kanu. Da ya da agitation na Biafra. Hajiya, a matsayin Nnamdi Kanu, mace ce fa karuwarsa ta aka set up ta kamo ta ba da information a kansa. Yana tare yana rayuwarsa ta jin daɗi domin bai san illar yaƙi ba, bai san musifin da ya jaza wa al'umma ba. Da ya je ya karanta tarihin Biafra lokacin da su Ironsi suka yi amfani da su Ojukwu suna matasa. Ai da matasan aka yi amfani. Ironsi shi ya initiating aiko a kashe su Sardauna. A kashe su Tafawa Balewa, domin yana tunanin amalgamation da aka yi na 1914 a nan Zungeru, sirrin Najeriya da aka danka wa Arewa yana hannun Arewa. Saboda haka idan sun karɓi wannan sirrin, shi ne suka je suka fara target ɗin a kashe mu manyan Arewa, a je a kashe na Yarabawa. Su kuma suka yi escaping ɗin nasu. Su Akintola duk ba a kashe su ba. 'Yan Arewa mu shugabannin ma a kashe, kuma har yanzu an rasa jagorori a Arewa. Shine dalilin da ya sa mu yanzu muka yunkuro, hajiya, ba cika baki nake ba. Ni na insisted cewa Sanata Barau Jibrin muka lalubo shi ya zama deputy senate president, domin agitation ɗin da muka fara ya zama senate president. Domin ya samu daga Northwest a yi mata gata, mu samu abin da za mu kafa hujja a warware matsalar da take fama a Northwest. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa burin ya tabbata, yau Barau Jibrin ya kawo wannan tsari na Northwest Development Commission. Hajiya, yau a cikin jihar Kano, daga Kano ta Arewa, free education ne ga ɗan talaka tun daga primary, secondary har university. Na ce to Barau Jibrin, ɗauko wannan policy ɗin ka kawo shi jihar Kano. Kuma idan aka kawo jihar Kano muka yi wannan samfulin, yanzu scholarship zai bayar na ƙasashen waje. Idan Northwest Commission ta zo, wallahi haka za a yi wa Northwest gaba ɗaya, duk ɗan talaka ya zama free education ƙarƙashin wannan manhajar. Domin hajiya, yanzu federalism muke so a zo a fara yi. Kin san ta ina za yi? Kowace shiya ta kawo budget ɗinta. Six geopolitical zones. Idan biliyan 1 za a ba wa Southwest, to biliyan 1 za a ba wa Northwest. Mu mu zo mu sa ta a gaba, mu sa ido, mu ga duk yawan population da yawan local government ɗin nan, ai akwai kuɗi da ake samu na revenue mobilization, state and local government duk every month a cikin wancan rarar kuɗi da gwamnatin tarayya take bayarwa every month. Albashi fa federal government tana nan tana warewa tana yi, abin yayi wa gwamnatin tarayya yawa, kuma take ɗauko subsidy palliative ta bayar, wai a ce gwamnoni sun cinye wannan palliative.
To kai kana ganin shi palliative a wannan lokaci shine abin da ɗan Najeriya ke buƙata?
Solution ɗin ai yunwa da ake fama da ita, akwai gaba guda uku da ta zo. Hajiya, damuna ake ciki yanzu. Dama manoma dole yunwa ta zo a wannan gabar domin abincin ya ninka. Kuma me ya janyo? Rate na dala da ya risen, naira ta devaluating, waye? Emefiele ne zamanin da aka yi insist.
Amma baka gani ko da Cardoso ya shigo ya ce akwai
insisting na cashless policy da aka zo da Hajiya Fatima, shi ya haifar mana da long time poverty Domin haka kawai aka waye gari a zamanin Buhari kowa ya zama talaka.
da ake ciki yanzu.
Kuma hajiya, abin takaici, wai 'yan arewa da ake cewa yanzu Tinubu shekara ɗaya a yi masa end bad governance, a lokacin da aka ka end poverty, cashless policy, babu wanda ya zanga-zanga. Ki san wannan abin shi ne Buhari ya yi shekara bai ministoci ba, ba wanda ya end bad governance. Buhari yana EndSARS wannan created ɗinta su 'yan kudu suka yi domin su rusa arewa.
Amma an yi EndSARS ai.
Sai 'yan arewa suka ƙi shiga. A wannan lokacin sun gano nasu ne yake mulki. Yanzu kuma tun da ɗan kudu ne yake mulki, sai aka ce mu juya wa Tinubu baya, mu ƙi yadda da wannan maja ta tsakanin kudanci da arewaci. Za ta agenda.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin mu na yau, wato muna maka godiya da wannan ziyara, da fatan kuma ko da yake ka ce a kowane lokaci ƙofa a buɗe take, insha Allah za mu sake
gayyato ka. Kin ga abubuwan da na ajiye na
To da wannan nake cewa ku huta lafiya. Sunana Fatima Abubakar da na shirya kuma na gabatar.